Ihun ka banza, littafi na bakwai, kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Alhamdulillah, a cikin littafi da ya gabata, wato littafi na shida, mun tsaya ne daidai inda 'yan sandan nan suka rage canji caji, suka ɗan saurara domin sun ji labarin babbar rigima ce. A halin yanzu za mu kammala abin da ya rage cikin littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan sandan da muka samu a bakin aiki lokacin da muka shiga zuwa babban ofishin jami'an tsaron nan inspector ne ɗan gajere mai ƙaton kai, wadda Sajan Nura ma ya fi shi kyau, wadda ya taɓa aiki tare da shi kafin a kore shi. Daga zuwan mu, 'yan sandan nan sun shigo da Alhaji Badaru sun kwantar da shi a ƙasa, sannan aka shigo da Bello wadda yake jin jiki gaba ɗaya jikin shi ya tausi. Nura ne ya faɗa wa inspector nan duk abubuwan da suke faruwa tun daga lokacin da aka fara, tun daga lokacin da suka yi rikicin shi da shi da ita har zuwa yanzu, da kuma rigimar da ta sake tasowa yanzu, da umarnin da ta ba wa yaranta a kashe Aisha da mahaifinta, har zuwa artabun da muka sha da yaranta muka tsere musu muka zo zuwa wannan wuri. Inspector ne so saka ya kalle mu a wulakance cikin halin ko kula, maimakon ma ya hanzarin ɗaukar bayanan kowa sannan ya abin da ya kamata, musamman ma Bello da ya jikkata, wadda kafin a kai matakin da zai kasa magana sai da Nura ya yi magana ya ce bai kamata kai saurin yanke hukunci irin wannan ba Nura, domin wani saɓani ne da ya haɗa ka da Hajiya Laila, bai kamata ka ɗauki mummunan mataki ba saboda wani abu. Bai zamo dole ita ce za ta aikata haka laifin da kuke zarginta da shi ba a halin yanzu. Haba Nura, don kuna rikici da ita, ta ya za ta ba da umarni a kashe ‘yarsa, mijinta da ‘yarsa? Ka san hankali ba zai ɗauki wannan magana naku ba a halin yanzu. Yanzu dai kawai ne abin da nake ga zai iya yiwuwa, tunda kun zo mu duba maganar ɗin, ku bari zuwa nan da kwana 3 za mu yi bincike mu gani. Na dubi Nura cike da damuwa, na ga babu wani canji da ya yi a fuskarsa, ya ce da inspector 'yan sandan na, ya ce to bari mu yi magana, za mu sake dawowa yanzu. Ya dube ni ya ce zo ka ji Harisu. Muka fita waje, muka bar ofishin jami'an tsaron nan, inda muka je muka tsitsaya a waje, muka zo inda motarsa take, sannan ya ce da ni a tsanake, na faɗa maka Hajiya Laila tana da yara ta kowane ɓangare da suke mata aiki, kama daga 'yan sanda, lauyoyi, alƙalai. Wannan ma da kake gani yaronta ne, shi ma wannan ba wani abin mamaki ba ne da ka gani, ni ma na taɓa zama yaronta a wani lokaci da ya wuce. Hanya ɗaya kawai za mu bi a halin yanzu wajen kawo ƙarshen wannan matsala, ta hanyar da na daɗe ina so in samu bayan hakan ɗin in samu in ɗauki mataki akan Hajiya Laila kamar yadda ta yi mini. Yanzu zan rubuta maka takarda, zan baka ka jira ilo zuwa lokacin da DPO zai zo gari wayewar gari. Kada ka ba wa kowa, idan DPO ya zo ka ba shi takardar nan da hannunka, na san zai mana abin da ya kamata. Zan masa bayanin komai a ciki tun daga farko har ƙarshe. Ban ce da shi komai ba, ya gama mini bayanin nan da ya tsara da duk abin da ya ciro doguwar takarda daga cikin aljihun shi, ya sa hannu a cikin motarsa ya ɗauko biro ya shimfiɗa takardar nan a kai ya fara rubutu da sauri yana kaiwa har ƙarshe. Ya kai wajen minti 10 yana rubutu a takardar nan, sai da ya cika ta ful sannan ya nannaɗe ya miƙo mini. Na amsa, kada ka ba wa kowa Harisu, ka jira sai DPO ya zo, kai kaɗai na ce ka riƙe ka bashi. Na ga ya buɗe motarsa a fusace ya shige, na matsa kusa da shi na tambaye shi, yaya dai? Na ga ya kalli sararin samaniya wadda yake ciki birjik da taurari, ba tare da ya dube ni ba ya ce zan je gidan Hajiya Laila ne. Na san a halin yanzu haka ta fara shirye-shiryen guduwa domin ta bar ƙasar nan, sai dai ta riga ta makara saboda ta san rana ya ɓaci. Shi kanshi wannan ɗan sanda da ka gani ya riga ya san asirinta ya tono, yana so ne a jinkirta maganan ɗin ya ɓata mana lokaci zuwa lokacin da za ta gudu ta bar ƙasar nan. Ya ɗan yi shiru tare da wani makararren murmushi sannan ya ci gaba da magana, ba zan yarda Hajiya Laila ta gudu ba a wannan karo, ina so na ɗauki fansar abin da ta yi mini a daren nan. Nura ya shige motarsa ya rufe ƙofar da ƙarfi kamar zai ɓallata, ya tada mota ya bata wuta. Na sake dukawa kusa da gilashin motar na tambaye shi, to yanzu me za ka yi mata Nura? Ban gane abin da kake nufi ba. Ya girgiza kanshi ya ce da ni, wannan tsakanina da ita ne Harisu, bai shafe ka ba, amma idan har kana karanta jarida
Sautin ka amosani.
ka neme ni wacce ta fito, ka nemi wacce ta fito gobe, za ka ga abin da zan mata. Nan take ya ja motarsa tun kafin na sake tare shi da wata sabuwar tambaya ya ɓace daga ofishin 'yan sandan nan kamar walƙiya, sai dai na hangi danjar motarsa daga nesa kamar bakin wuta. To alhamdulillah, Wannan kenan daga cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na bakwai kuma littafi na ƙarshe. Wanda duka-duka nan na kawo ƙarshen babi na 11 cikin na bakwai. Za mu shige babi na 12 a cikin littafi na bakwai kuma na ƙarshe. Ai sauraro lafiya. Littafi ne da ya samu rubutawa daga Shafi'u Dauda Ɗangiwa, wanda Dr. Abdulraqibu ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Ne kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Nan take na koma cikin ofishin 'yan sandan nan da gudu-gudu, na same su su uku suna tsaitsaye cirko-cirko a kan Bello. Lokacin da na zo kuwa na ga inspector na ce da ni wani tsautsayi. Babu wani tausayi a muryarsa. Yanzu nan abokinka ya mutu, mun ji ya fara kakari ne, ina kafin ma mu je mu taimaka mishi har ya cika. Na dubi Bello a tsorace wadda yake nan a kwance a tsakiyarsu, na duka na taɓa ina jin shi wani irin yanayi. Jikina ne ya bani tabbas babu rai a jikin Bello. Na ɗago na kalli fiskokin 'yan sandan nan dukansu, na gansu gaba ɗaya sun kawar da kansu, tabbas su ne suka yi wani abu. Na san Bello na jin jiki sosai, amma raunin da yake kafar shi inda aka harbe shi nan bai zafin da zai sa ya mutu a mintuna 10 kaɗai ba daga fitar mu daga ofishin 'yan sanda zuwa yanzu, sai dai in kashe shi suka yi. Tabbas kuma hakan aka yi. Wannan ɗan sandan shi da yaransa ne suka makure Bello suka kashe shi, domin haka dan kada ya samu bakin da zai yi bayanin abin da ya sani game da Hajiya Laila. Gaba na ya mugun faɗuwa, domin kuwa ni kaina rayuwata na cikin hatsari. Na rarrafa na taɓa Alhaji Badaru, na je na numfashi, amma idanunsa a rufe suke, aljihu wayo Allah a jikinsa wanda ya ɗauki zafi. Sannan ko ba su shaƙe shi ya mutu ba ma, sun san wannan da wuya ne ma ya kai safiya a raye. Yanzu ni kaɗai na rage wadda zan iya tona wa Hajiya Laila asiri. Ni kuma yanzu dole za su yi tunanin ya za su yi da ni. Na miƙe tsaye na ci gaba da kallon su, muka ci gaba da kallon kallon tsakanina da su. Ban san abin da suka shirya a kaina ba, to amma in dai ba harbe ni za su yi ba, na san da wahala kafin su yi nasara a kaina. Yayin da suka gani ma ina tsaye cike da mamaki ina kallon su, na tsaya a tsakiyar su ina jira na ga abin da za su yi min ne. Wannan dalili ne, wannan ne ya dakatar da su. Na juya na ga ya mai da hankalinsa shi ɗayan nan ga kan wani wagegen littafi da yake kan teburin nan wanda yake rubutu a gabansa. Ɗaya daga cikin 'yan sandan nan da nake tare da su ne ya fara yin fito, ya ɗauke kansa ya daina kallo na. Waye sani ko wani yake faɗa wa shugabansu ta hanyar wani alama yake faɗa ma shugabansu ta hanyar fiton nan. Lokacin da na tabbatar sun kare da ni ne, sai na janye suka janye yunkurin da suke a kaina, sai kawai na mai da hankali na kan gawar Bello da ke kwance a ƙasa. Bello amini na ne sosai, domin ko son duniya da kuma haɗama ne ya jawo har muka samu saɓani da shi. Bello ne ya ɗauko ni daga gida ya kawo ni wannan gari. Da a ce na san waɗannan abubuwa da suka faru su ne za su biyo baya, lallai kan da ba zan yadda in biyo shi har mu zo nan mu taho tare ba. Ba mu daɗe ba da 'yan sandan nan, ina nan a tsaye a cikin su, muka ji sautin zuwan wata motar 'yan sanda da ta zo da sarin a kanta ta tattaro masu laifi. Mun mai da hankalinmu ne akan motar lokacin da ta yada zango a bakin ƙofar shigowa ofishin 'yan sandan nan wanda ta tsaya. Wani kakkauran ma'aikaci ne ya fito sanye da baƙan kot, yana da ƙwarjini sosai da kuma fiska mai kyau da cikar haiba. Na ga jami'an tsaron nan sun miƙe a tsorace sun sara mishi tun kafin ma ya ƙariso. Duk da ban taɓa ganin sa ba, sai na ga lallai kamar wannan shine shugaban 'yan sandan wannan shiyar ɗin wanda Sajan Nura yake ce na bashi takardar da ya rubuta mini nan. Daga shigowar shi cikin ofishin 'yan sanda ya kalle mu lokaci guda, ya buɗe gwaggwamiyar muryar shi tare da cewar, nan ɗin ma wani sabon kes ne ya samu ko kuma menene? Inspector ya tarbe ni. Inspector da ya saurin tarban nan, daga zuwa zan fara magana. Wata rigima ce ta waɗannan da suka zo da shi, waɗanda sun ce ba su san ko su wane ne ba, sun fito ne da honorable minister, wai suna zargin za su kashe shi ne, amma kuma ba su da masaniyar ko su wane ne. Zan yi magana domin na ƙaryata ɗan sandan nan, sai wani daga cikin su ya daka min tsawa ya ce da ni, ba a tambaye ka ba, ka saurara sai an zo kanka. Shugaban 'yan sanda ya kalli Alhaji Badaru sau ɗaya, ya ɗaga murya tare da fara yi ma 'yan sandan nan faɗa, surutu cikin faɗa: wannan ba ku san wane ne shi ba kuka bar shi haka? Ta yaya ba za a kai shi asibiti a kula da shi ba, za ku bar shi a wulaƙance? Shi kuma wannan da ya mutum wane ne shi? Inspector ne ya saurin cewa, yanzu suka zo da shi, dama ina jira ne ka zo, tunda muka waya da kai kace min komai dare za ka zo mu jira ka, ba mu ɗauki wani bayani ba ko kuma statement ɗin su. DPO ya sake harzi ƙaran shi, ya mugun ɓaci, ya fara yi musu faɗa ba kaɗan kaɗan ba.
Wannan kes yana da alaƙa da wani kes ɗin da yake hannuna yanzu. Bayan na je gida, wani mutum ya kira lambar wayata, wadda lamba ce ta daban. Da ya kira ne yake gaya min ya ga wasu samari sun kashe wata yarinya a kusa da gidansa, sun shiga mota sun gudu sun bar gawanta. Ya bani bayani har kan hanya, kuma yana bin su akan babur ɗinsa, ba su sani ba sai da ya ga gidan da suka shiga. Sun shiga gidan honorable minister ne, matarsa ta fito ta tarbe su, suka shiga gida cikin gida. Duk abin da suka yi shi ya faɗa mini komai. Da na kira patrol team, na ce mini su kawo mini mota. Nan take aka je domin a yi abin da za a yi. An daɗe, dama na daɗe da samun ƙorafe-ƙorafe akan wannan shegiyar matan, amma babu hujjojin da zan yi abin da zan yi da su ne. Ina jiran hujjoji masu ƙarfi kafin na bada umarnin kamo ta. Yanzu haka gawar yarinyar tana cikin mota, mun kai ta asibiti an gwada ta, an riga an mata kisan gilla. Na kasa yin biyayya ga maganar ɗan sandan nan da ya tilasta mini na yi farar na ce da ita, na ce da shugaban 'yan sandan na a kiɗime Aisha suka kashe, bayan ita suna so su kashe Alhaji, shi yasa muka ɗauko shi daga gidan muka gudo da ita, suka biyo mu a baya suka harbi, suna harbin mu. Wanda ya mutu a tare da shi muke zaune da ni da shi a gidan, sunan shi Bello, ƙanin Hajiya Laila ne. Ya san komai game da makircin Hajiya Laila wadda take kullawa. Da a ce yana raye da duk ya faɗi duk iya ayyukan Hajiya Laila da ta yi. Shugaban 'yan sanda ya tambaye ni a mamakance a fuskarsa, kai kuma wane ne? Na ciro takardar da Nura ya bani, na miƙa masa, hannuna na rawa ce gashi. Na ga inspector 'yan sandan nan ya sunkuyar da kanshi cike da tsoro da zulumi, domin kuwa abin da zai biyo baya san ba zai masa kyau ba. Shugaban 'yan sandan nan ya amshi takardar nan ya fara karanta ta cike da tsanaki, yana gama ya ɗago kansa, ransa ya yi mugun ɓaci, cike da ƙosawa ce, dama Nura ya san da waɗannan hujjoji, amma tuntuni bai same ni ya sanar da ni ba. To yanzu Nuran yana ina ne? Ya ce da ni zai je gidan Alhaji, yana so ya ga Hajiya Laila kafin ta gudu ta bar garin nan. Akwai wata yarinyar da muka je muka ɓoye a gidansa, tana can a kulle, sunanta Altine, ita ma kuma tana sanar da duk makircin da Hajiya Laila take shiryawa. Wannan shine saurayinta, komai yana nan. Shugaban 'yan sandan nan ya nuna mini gamsuwarsa a bayanan da na yi masa, ya ce da ni, kun yi ƙoƙari. A halin yanzu dai ba za mu ɓata lokaci ba, za mu tafi gidan Alhaji mu taho da Hajiya Laila. Ya dubi ɗaya daga cikin 'yan sandan nan masu ƙaramin mukami ya ce da shi, ka je gidan Nura ka taho da wannan yarinyar da suka ɓoye a ɗaki, ina buƙatar ta zo ta yi mana bayani, za ta amsa bayanai a kotu. Idan wani abu ya same ta baka zo ko kuma baka zo da ita a raye ba, to kar ka yadda na sake ganin fuskanka, domin kai ma sai ka je inda ta tafi. Ba mu makawa, ko ƙarza ne ya je a jikinta, ji a jikinta, a kanka za a ɗauke shi, muddin ta mutu kuma kai ma ka mutu. Ɗan sandan nan ya sara wa shugaban 'yan sandan nan ya fice da sauri. Lokacin da hankali na ya dawo kan Aisha wadda ya ce a zo da gawarta, ya zo da gawarta tana cikin mota. Ba na so na ga gawan Aisha a halin da nake cikin, na tabbatar idan zan ganta da matsala. Har yanzu santa yana nan daren dam a cikin zuciyata, to amma ba zan iya yadda mu tafi ba tare da na mata kallon ƙarshe ba. Na ce da jami'an tsaron nan, na ce, yallaɓai, ka ce ka taho da gawar Aisha tana cikin mota. Kafin na ƙarisa ma ya gane abin da nake nufi, ya ce da sauran 'yan sandan nan, ku ɗauko gawarta daga cikin mota ku kawo ta nan wurin wannan ku ajiye kafin mu je mu dawo zuwa wayewan gari. Sauran 'yan sandan nan su biyu suka fita da sauri, aka buɗe motar shugaban 'yan sanda aka zo da ita. Zuciyata ya ƙara bugawa, na rikice, ko ƙiftawa ido na baya yi a lokacin da suka fito da gawar Aisha daga cikin mota suka kawo ta cikin ofishin 'yan sanda, aka shimfiɗar da gawar ta kusa da na Bello. Nan take na ji hawaye ya cika min idanuna, na durƙusa na kalli Aisha, idanunta a buɗe suke kamar tana kallo na, babu wani rauni a jikinta, tana nan sanye da kayanta ne. Na ganta fes fes da ita lokacin da take tare da Bello, inda na ganta har na tuno da lokacin da ta ɗauki katako ta dake ni ma suka gudu da Bello. Ba zan taɓa mancewa da zaman da na yi da Aisha ba, da kuma muhimmanci da kuma halaccin da ta yi mini a rayuwa, da lokacin da na mata abu musamman ma take mini godiya, da duk lokacin da na yi mata wani abin alheri ko kuma idan na bata shawara akan wata matsala da ke damun rayuwarta. Na gode Harisu, na gode Harisu, na gode. Aisha mace ce mai yawan godiya, sannan kuma duk sanda na yi mata halacci ta san muhimmancin abin da na yi mata. Abin da kawai ta sa ta kasa iyawa a rayuwarta shine cire son Bello da yake cikin zuciyarta, wadda shine sanadiyar duk rikicin da ya faru a wannan ranar.
Har ya zamo sanadiyar mutuwar ta ita da Bello a wannan lokaci. A daidai wannan lokaci da nake tsugunne a gaban Aisha, kuka nake yi tare da share hawaye. 'Yan sanda suna tsaye suna kallon mu. Na ji Alhaji Badaru ya yi atishawa. Na mayar da hankali na kan shi tare da 'yan sandan nan, domin tun da aka ajiye shi a wajen ko motsi bai yi ba. Ya buɗe idanunsa yana kallo na. Na ce da shi, "Sannu Alhaji, sannu, ya jikin naka?" Kallon da yake mini ne ya ganar da ni shi kaɗai ya sa raɗaɗin da yake ji a cikin jikinsa da zuciyar shi. Hawaye ne ya gangaro daga cikin idanunsa yana tsiyayowa daga idanun nan nasa. Tabbas ya ji duk maganganun da muke yi tun farko, ya fahimci ‘yarsa ta mutu. Ya motsa hannunsa ne da ƙyar yana motsa ‘yan yatsunsa. Na gano abin da yake nufi, yana so ne ya rubuta wani abu. Na dubi shugaban 'yan sandan nan ina kuka, na ce da shi yana so ne zai rubuta wani abu, ba a bashi takarda. Inspector da yake wurin, wanda yake ƙoƙarin tare Hajiya Laila, ya ɗauko takarda da biro da kanshi. Ya san cewar aikin gama ya gama, dole ne ya ba da haɗin kai a cafke ta, tunda dai asirin ta ya riga ya gama tonuwa. Na amshi takarda da biro, na durƙusa na miƙa mishi. Na kama hannun Alhaji Badaru na tsayar da shi, na zaunar da shi ya jinginu a jikina. A lokacin da nake ƙoƙarin ɗora hannunsa akan biro ne ya zubar da hawaye. Na ce da shi cikin tausayawa, "Na yi ƙoƙari na taimaki ‘yarka Alhaji, amma ta ƙi ta fahimce ni. Kai haƙuri, ka yafe mata." Bai kalle ni ba, ga dukkan alama ba maganan ne ta fi damunsa ba. Jikinsa yana ƙyarma, da ƙyar ya iya riƙe biron nan. Na ɗora masa hannunsa akan takardar nan wadda take maƙale. Ya dubi komai, ya fara takwalkwala rubutunsa. Cikin harshen Turanci yake bayani, wadda ni dai bana fahimtar me yake rubutawa tunda ba Turancin nake ji ba. Bayan ya gama ne ya sake biron nan ya faɗi zuwa ƙasa, shi kuma ya sake jikin shi ya langwaɓe jikina. Idanuna suka sake cika da hawaye. Na duba na ga idanun shi sun rufu. Shugaban 'yan sanda ya sauri riƙo hannunsa, ya ɗauki takardar da ya rubuta, ya kalle ni cike da girmamawa da farin ciki a muryarsa, yana mini albishir cike da jin daɗi. "Muna taya ka murna. Ya bar wasiyar cewa duk dukiyarsa da duk wani kadaransa da abin da ya mallaka da komai da komai ya mallaka maka, hatta gidaje da komai ya bar maka, komai sun zamo naka duniya da lahira halak malak. Muna maka fatan alheri." Ƙwaƙwalwata ne ta kasa tantancewa, ta dibirbirce, na kasa fahimtar duk maganganun da ɗan sandan nan yake mini a yanzu. Da ya ga na rikice ne sai ya ce da ni, "Yanzu ba da ɓata lokaci ba za mu je gidan Hajiya Laila domin mu same ta. Na fi so mu yi komai akan idanunka, domin kai ne jagoran duk shaidun da muke da su da kuma abubuwan da ya kamata." Na dubi ɗan sandan na a kiɗime. "To Alhajin kuma ba ya kamata a kai shi asibiti, jikinsa ya zafi, bai kamata mu tafi mu bar shi a nan ba." Shugaban 'yan sandan na ya sunkuyo kaɗan ya dafa ƙirjin Alhaji Badaru ya ce, "Sai dai haƙuri, sai dai haƙuri Alhaji Badaru, ai ba mu buƙatar kai shi asibiti, shi ma ya cika. Ba ka gani da ƙyar ya gama iya rubuta wasiyan da yake son rubutawa ma?" Na kalli Alhaji Badaru, ko ina na jikinsa ya sake, kanshi ya faɗi gefe guda. Ban san lokacin da na fashe da matsanancin kuka ba. Ban taɓa yin magana da shi ba, gashi har mun shaƙu da shi a zamantakewar da muka yi da shi, gashi a gidan shi da nake ɗan zama. Ya mallaka min dukiyarsa da komai nashi mai tarin yawa duka. DPO da ya ga ina ɓata musu lokaci ya jawo ni na taso. Inspector ya taho, muka kama hanyar fita daga ofishin 'yan sanda. Kafin mu gangara waje, na sake waigawa na kalli gawarwakin mutanen da ba zan taɓa mancewa da su a rayuwata ba. Bello, Aisha suna jere kusa da juna. Dama Aisha ta ce burinta ɗaya a duniya, ita dai ta ganta tare da Bello sun zauna tare har abada. To gashi nan ba su zauna tare ba a lokacin rayuwarsu, sai a yanzu da aka rufe su kusa da juna. Ko a haka ma ai ta cimma burinta. Muka shige mota ni da manyan 'yan sandan nan muka tafi gidan Alhaji Badaru, kuma gidan gidana ne a halin yanzu. Har muka yi nisa hawaye bai daina zuba daga cikin idanuna ba. Lokacin da muka je harabar gidan, katafaren gidan ɗin, bayan mun fito daga cikin motar 'yan sanda ne muka fito waje. Dare ya yi nisa, babu wani motsi wanda ke fitowa idan ka ɗauki jefi jefin kukan karnukan da ba su barci da kuma haushin karnuka da suke nan a wannan layi ɗin. Ba wani tsoro shugaban 'yan sandan nan ya jagorance mu muka kutsa kanmu zuwa cikin gida wadda muka same shi a buɗe. Na tsaya a bayansu domin ni dai ban mance da yaran Hajiya Laila ba, waɗanda suka ƙware a wajen iya harbi daga nesa. Haske ne ya gauraye ko ina ya zuwa cikin gidan. Mun zo daidai lokacin da za mu kama hanyar shiga cikin katafaren falon gidan muka ji motsin tafiya. Inspektan 'yan sandan nan ya yi saurin ciro bindigar sai ya riƙe ta Da kyau ya bar ta a hannunsa. Muka tsaya lokaci guda muna jiran mu ga abin da zai fito daga cikin falon. Na yi tsammanin Hajiya ce domin na san a halin yanzu babu sauran kowa a cikin gidan ɗin. Muna nan a tsaye sai muka ga an turo ƙofar gilashin nan an sako ƙofa. Ba Hajiya ba ce, Sajan Nura ne. Gabana ya mugun faɗuwa lokacin da na gan shi a fusace, sannan kuma jikin shi duk ya ɓaci da jini har fuskansa kamar an yi masa ɓarin jan fenti a kai. Ga dukkan alama a wani waje ya samu jinin nan domin babu alamar akwai rauni a jikin shi ko guda ɗaya. DPO ya tarbe shi cike da farin ciki ya ce da shi, dama kai muka biyo, me yasa dama Nura ka san da waɗannan maganganu tuntuni baka same ni ka bani waɗannan hujjoji ba? Da a ce muna da waɗannan hujjoji a hannunmu da tuntuni mun kama matan nan mun kai ta kotu. Nura ya ajiyar zuciya cike da gamsuwa ya ce ga shugabansu, ni kaina a yau na samu waɗannan ƙwararan hujjoji ranka ya daɗe. Lokacin da Hajiya ta shirya mini manaƙisa aka kore ni daga aiki, ko da na faɗa muku dalilin faruwar abin da ya faru babu wanda zai yarda da ni, saboda a lokacin idanunku ya rufe da buƙatar kuɗi. Amma yanzu da gaskiya ta yi halinta shi kenan. DPO ya murmushi ya ce da shi, to yanzu dai ka wanke kanka, za a dawo da kai aikinka akan matsayinka idan aka je kotu. Na ji daɗi da gudumawar da ka ba mu a wajen bankaɗo sirrin wannan mata. Haka ake son kowane ɗan sanda ya yi koyi da hali na gari, ko da ya ajiye aiki kar ya yi abin da ba daidai ba, ka ci gaba da taimakawa a cikin sha'anin tsaro. Ka kyauta Nura sosai da sosai, mun gode. Nura ya sa hannu a cikin aljihun wandonsa wadda akwai alamar bai damu ma da yabon da shugaban nan nasu na 'yan sanda yake masa. Tabbas akwai wata matsalar da take faruwa. DPO ya tambaye shi, akwai wani abu ne? Ina Hajiyan take? Gara ma da ka riga mu zuwa ka hana ta guduwa. Hajiya tana cikin falo. Ina ga tana ɗakinta, in ka shiga za ka same ta. Nura ya kawar da kanshi ya yi magana, tana nan a cikin ranka ya daɗe. Yana gama faɗar haka ya kama hanya zai tafiyarsa. DPO ya shiga falo da sauri ba tare da wani tsatsauran ɗaukan mataki ko taka tsantsan ba. Na kalli Nura lokacin da ya zo zai wuce ta gabana, na ga bai juyo ya kalle ni ba. Tabbas na fahimci akwai wani abin da yake cikin zuciyarsa. Kafin ya fice na ya nufi waje, muka ga shugaban 'yan sandan nan ya fito a tsorace tare da ɗaga murya dakawa inspector tsawa tare da cewar kar ku bar Nura ya bar gidan nan, a kama shi, a yi maza a sa masa ankwa, gashi can zai fita. Nan take tsoro ya sake kama ni. Inspector ya garzaya a guje tare da ɗaga bindigarsa, yana zuwa kuwa ya tare Nura ya sha gabansa. Da zuwansa kuwa ya ciro ankwa ya kama hannun Nura ya jefa masa. Sajan Nura ya masa biyayya ba tare da ya masa wani turjiya ba. Na matsa kusa da shugaban 'yan sandan na a ruɗe na tambaye shi, me ya faru yallaɓai? Lafiya, laifin me kuma Nura ya yi? Ya dube ni cike da kaɗuwa a fusace ce, ka shiga ka gani da kanka. Nan take na tunkari falo, jikina yana tsuma domin kuwa na tabbatar ko ma menene a ciki da wahala yayi kyan gani. Wannan kenan. Muna a cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na 7 kuma littafi na ƙarshe, wanda a halin yanzu mun zo babin ƙarshe, shafin ƙarshe. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Shafi'u Dauda Ɗangiwa, marubuci. Ɗaukar nauyi Dr. Abdulraƙibu Bello, makaranci Bin Hamza. To wannan kenan, mu je zuwa domin ƙarisa abin da ya falo. Falon nan yana nan a yadda na san shi kullum, babu abin da ya canza a kowace ƙasa. Wayyo Allah, a kowanne kusurwa. A kwance a ƙasar falon kuma male-male kamar an yi wa tanda, jini ne tamkar an yi wa tandan ɗan maraƙinsa. Hajiya Laila ne na ganta a kwance inda ka take nan, in ka ɗauki fuskar ta wadda yake murtuƙe to babu abin da zaka iya ganewa a jikinta. An yi mata kisan gilla wanda ko a mafarki bana fata na sake ganin irin wannan ta'asa. An sassara ta gunduwa gunduwa, kowane gaba na jikinta gunduwa gunduwa, babu kyan gani a jikin nan nata. Na yi saurin rintsa idona tare da ja da baya a ruɗe na dawo inda 'yan sanda suke kamar na yi gamo da ƙwanƙwamai. Inspector nan ne tuni har ya jefa a Nura ankwa. Lokacin da na fito ko sai na ga shi ma ya shiga don kada a bashi labari. Bai daɗe da shiga ba sai gashi ya fito, amma saɓanin ni da DPO, shi murmushi ne kwance akan fuskar shi, kamar ma zan yi masa raɗa in ce da shi, kada ka yi saurin fara'a mana, bare faɗaɗa murmushinka. Duk da Hajiya ta mutu ba za ta tona wa yaranta da komai, ba za a tona musu asiri wadda suke ayyukan a ta'addancin ta ba ko?
To kar ka manta akwai sauran shaidu a baya. Kada ka mance za a shiga kotu kuma za a auna gawar Bello abokina. Ya kalle ni a tsorace kamar na jefo masa buhun kunama. Shugaban 'yan sandan nan ne ya taso mu a gaba muka kama hanyar ficewa daga gida. Nura ne ya ƙi yarda mu haɗa ido da shi, ga dukkan alama baya buƙatar ya sake yin wata magana da ni tunda dai ya riga ya gama cika burin shi, ya gama aikin da ya ɗauko. Babu sauran rigima, waɗanda kwanansu ya ƙare dai sun riga sun mutu. Kuma dai dole dai dama da sauran abubuwan da suke gabanmu dole komai zai zo da sauƙi. Bayan an shiga kotu aka bayyana komai da komai, aka yanke wa Nura hukunci na ɗaurin rai da rai. Aka yanke masa ɗaurin rai da rai. Da a ce ya yi haƙuri bai yi gaggawar ɗaukan mataki da hannunsa ba, da hukuncin kisa kawai za a yanke wa Hajiya Laila. To amma ko babu komai ya hutar da masu rataya nema kawai tun da ya kashe ta, masu rataya ma sun huta. Kotu ta sa hannu aka danƙa mini dukiyar Alhaji Badaru. Lauyoyinsa suka zo suka same ni cike da girmamawa, ana ta lissafi. Aka fara lissafa mini gidaje da kamfanunnukan da yake da su, waɗansu a Dubai, waɗansu a ƙasar Germany. Nan take na zamo hamshakin biloniya na a zo a gani. Ban mance da labarin Aisha ba wanda ta bani a halin da mahaifiyarta take ciki. Nan take na baza mutane aka nemo min mahaifiyarta, na bata dukiya mai tarin yawa, na gina mata gida, na ce ta zauna. Na faɗa mata yadda aka yi da yadda na so ‘yarta Aisha a duniya, da yadda na so ta, na so a ce ta zamo matata, amma kuma babu yadda zan yi tunda dai rayuwarta ta zo ƙarshe. Duk da haka ban mance da Aisha ba. Na sa an gyara mini ƙaton hotonta a bangon falo kamar majigi, wanda a kullum idan na shigo gidan ita nake fara gani. Na ajiye 'yan aiki bila adadin a gidan. Na je na tattaro dangina da ƙauye daga ƙauye, na dawo da su kusa da ni saboda duniya ta dawo sabuwa. Farkon zuwa na gidan ni dai boye boye ne, a matsayin mai aiki nake, gashi yanzu kuma na zamo hamshakin biloniya, gida ya zamo nawa, ni ake cewa mai gida. Wannan ba wani abu ba ne kuma ba abin mamaki ba ne, domin na taɓa wucewa na ji wani malami yana wa'azi inda yake cewa ka aikata alkhairi, ka taimaki wanda yake neman taimako, shi kuwa mugu ka bar shi da muguntarsa, ita za ta hallaka shi. Tabbas wannan magana haka take. To alhamdulillah, mun shigo babin ƙarshe, shafin ƙarshe, layin ƙarshe cikin littafin Ihun Ka Banza. Gobe jar ƙasa. To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani game da labarinmu na Ihun Ka Banza. Haka zalika kuma ƙarshen labarin kenan inda ya zo ƙarshe a nan, wanda ban san dai me zan ce ba. Amma tabbas haka zancen yake, mugu muguntarsa ce za ta halaka shi. Kun ji yadda labarin namu ya ƙare. Alhaji Badaru ya mutu. Hajiya Laila ma bata ji dukiyar ba. Tana ji tana gani ta mutu ta bar dukiyar. Bello ma haka ya tafi ya haƙura. Ya mutu. Aishan ma gashi bata samu cikar burinta na auren masoyin nata ba. Kuma dukiyar bai dawo nata ba. Mai dukiyan da ya riga ya damƙa ma mai ita shi. Dama kuma shi ma zai tafi ya bari, ga mamallakinta ya zo. Tabbas rayuwa haka take, kana naka Allah na nashi. Aisha da Bello, idan za ku yi nazarin labarin nan, ba su taɓa kawo mutuwa a kusa a rayuwarsu ba, ba su taɓa tunaninta ba. Sai gashi ta mutu lokaci guda, shi ma Bellon ya mutu. Hajiya Laila ma da take ta ganin duniya na gara mata da kuɗi, ta mutu ba tare da ta ci dukiyan ba. Tabbas wannan rayuwan sai a hankali. Darasin da ke cikin wannan labarin ba sai na yi muku dogon sharhi a kan shi ba, za ku fahimta da kanku. Fata na dai kawai Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya tsare mu daga aikin da na sani, ya kiyashe mu sharrukan 'ya'yan zamba. Alhamdulillah. A madadin Shafi'u Dauda Ɗangiwa tare da Dr. Abdurraqibu Bello, Ni ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewar a huta lafiya. Ƙarshen wannan ɗan labarin namu kenan, sai mun haɗu a littafi na gaba, wanda nan ba da jimawa ba shi ma zai zo gare ku. A ƙarishe kuma ku yi a hankali suna zuwa.